Al'ummar ƙarshen duniya. Lokacin da mutum ya shiga jarabawa, bai san ba ina ne zai kai kukan jarabawa shi. Na farko, wanda yake maganin jarabawai, mancewa ake da shi. Allah ne. Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa, awalamma asabatkum musiba qad asabtum mislaha qultum anna haza qul huwa min indi anfusikum inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Allah ya ce duk musibar da kaga ta same ku, za ku ce ga musiba daga ina ne kawo ta? Allah ya ce qul huwa min indi anfusikum, daga gare ku ne ta hutu. Kuma Allah mai iko ne ya maida muku abubuwan da kuke akan shi. Kuskure ka kai ɗauke masiba wurin da ba a ɗauke ta, ka kai ƙara wurin da ba a kai ƙara. Abu ya same ka, in likita ne kai baka da lahiya, sai ka mance in Allah ne mai kawo rashin lahiya, sai ka ɗauko yaƙini tamma sai ka ba wannan likita. Kawai ganin ka kake an ɗauke ka an kai ka France, warkewa za ka yi. Wannan da shi kake yawa daga cikin musulmai da wannan abin suke mutuwa. Akwai imani. Akwai sheikh malami a Saudiya, aka yayi rashin lahiya, hatta gemen shi aka ce sai an aske. Cayi haba, ina jin kumiya in je gaban Allah ba ni da geme, a bar ni haka nan in mutu. Kaga wannan ya san akan cewa a ga Allah ake koma, ko ba haka ba ne? A yanzu ha a in mutum abu ya same shi, in ka ɗauko tutun kaza ka gama da kaza, kai dai don ka samu lahiya babu ruwanka. Ko in ka sha giya cikin ka warwarewa yake, sai ka ka ɗauki giya haram ce don ka warke, ko ba haka ba ne? Mutane ba su san inda suke kai kansu ba. Wurin mi? Wurin neman waraka, wurin neman kore matsala. Jari ya kare ko an samu wata jarabawa, sai a ta wurin mi? Sai a ta wurin boka. Sai a ta wurin wa? Wurin boka. Wane ne zai kawo matsala? Shi za a ta a kai ƙaran Allah wurin shi. A ce ai wallahi kaga abin da ya same mu, ka kawo ƙaran mahalicci wurin halitta. Inna lillahi wa inna ilaihi. Wa ya'buduna min dunillahi ma la yamliku lahum darran wala nafa. Allah ya ce suna kiran wani wanda ba Allah ba, wanda baya mulki, ba ya kore musu cuta, baran ta ka musu amfani. Talauci ya same ni, sai in zo wurin Alhaji, wallahi Alhaji harkar nawa sai kun sa hannu, wallahi in ba ku sa hannu ba harkar na wannan kame da Alhaji Allah. Allah kawai za a gaya ma wannan lafizan. Shi da kanshi Alhaji yana samun rashin kuɗi, yana samun rashin lahiya, matar shi tana ɓata mai rai, wanda ya shi kuɗi yana riƙe kuɗin shi. Talauci ya same ka, sai ka zo masallaci, wallahi matata ta haifu, wane ne ban da ragon suna, yanzu ma za a yi jama'a na shiga uku. An mance da Allah kwata-kwata. Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni maza qarib ujibu da'wata da'i iza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum maza iz tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum. Wannan fada ne aka zo ghazwatul Badar, annabi da kanshi ya ga kasawar shi akan wannan wuri, akan cewa lalle ga haraka yaƙi da za a yi da kafirai ƙarhin shi bai iyawa. Sai ya tashi cikin dare yana kuka ga Allah, yana ta yi, yana ta yi, yana ta yi, rigar shi wagga tana faɗuwa, Abubakar yana ɗora mishi, ya cewa manzo Allah addu'a ya isa man, Allah zai taimaka maka. Manzo Allah yana ganin sahabban shiga su da bindiga, amma bai dogara da su, ya sa akwai matsala, akwai matsala. Sai Allah kai tsaye mishi garanti, ya ce istastaghisuna rabbakum, a lokacin da kake neman taimako na ni Allah, ya ce fastajaba lakum, na karɓa maka. Anni mumiddukum, zan ƙarfafa ka annabi, bi alfin minal mala'ikati maza murdifin, Shine mala'ika bayan mala'ika za su riƙa zuwa dubu. Wa ma ja'alahu Allahu illa bushra. Allah ce na muku haka ne dan albishir. Wa litatma'inna bihi qulubukum, dan ku ƙara samun nutsuwa. Sai ce wa man nasru illa min indillah. Allah shike da nasara. Mu kuma ha aqida mu ha akwai matsala yan uwa musulmi. Sarahatan ni ina faɗa hakan. Idan na faɗi wannan magana ba ni fifita kaina ba nake, ni ma matsala gare ni, amma karatu na na nuna min matsaloli na, haka kuma matsaloli gare ku. Kakka shaitan ya yaudare ka kana ga kawai lafiya launi. Amma ga wata kissa da ta zo inda sahabbai suka bar Allah suka koma wani wuri.